Bitcoin dominance. Me ake nufi da Bitcoin dominance? Kamar yadda muka sani, Bitcoin dominance yana nufin adadin kuɗi da Bitcoin ya kwasa a cikin kasuwa. In ka ɗauki gaba ɗaya market capitalization da muke da shi a crypto, misali muna da 3 point wani abin trillion dollars. So out of wannan kuɗin, how many percent Bitcoin ya wawura? Bitcoin mun sani ya wawuri wajen 61 to 62% of gaba ɗaya capitalization na crypto. So bayani ko in ce ta'arifi akan Bitcoin dominance kenan. So menene amfanin shi? Ma'ana, menene impact ɗin shi a cikin kasuwa? Akwai hanyoyi da yawa da muke amfani da Bitcoin dominance. Misali, wajen yin measuring sentiment. Muna iya amfani da Bitcoin dominance domin gano menene sentiment na investors akan kasuwa. Ma'ana, idan mun ga kuɗi yana flowing out of Bitcoin, mun san cewa definitely mutane za su dinga zuba wannan kuɗin a cikin altcoin ne. Idan mun ga kuɗi suna fita daga altcoin suna komawa Bitcoin, definitely mun san cewa people are scared. Ma'ana, people, mutane suna tsoron saka kuɗaɗensu a wannan risky assets ɗin, suna dawo da shi kan wannan safe asset ɗin, ma'ana Bitcoin. So duk waɗannan abubuwan da tsare-tsaren su muna amfani da su wajen measuring sentiment. Sannan akwai abu na biyu, shine a wani lokacin muna iya ganin Bitcoin dominance yana tashi, Bitcoin price yana faɗuwa. So akwai complication sosai, kuma akwai amfani mutum ya fahimci wannan tsarin, domin idan har bai fahimci haka ba, ba zai iya gane ya zai yi ta'arifin sentiment ko kuma ya zai gane menene ainihin impact na Bitcoin dominance a cikin kasuwa. So ya kamata wannan ya fahimci me haka yake nufi. So a wannan bidiyon, insha Allah, zan bayani dalla dalla akan Bitcoin dominance da tsarin yadda yake gudana, da me yake faruwa idan Bitcoin dominance yana tashi, Bitcoin price yana faɗuwa, me yake gudana a altcoin, me impact a altcoin, me yake faruwa da sauransu duka. So insha Allah ku biyo na wannan bidiyon domin nuna ku yadda za ku gane dominance na Bitcoin da amfanin shi a cikin kasuwa. So hanya mafi sauki ta farko wadda muke amfani da ita don kallon wannan Bitcoin dominance din shine za mu shiga cikin Trading View, sai mu rubuta btc.d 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 shine zai bamu wannan Bitcoin dominance din, ma'ana percentage na Bitcoin dominance da gaba ɗaya kasuwa. So yanzu Bitcoin dominance ya kwashi 64.72 percent of gaba ɗaya total market capitalization. So idan mun duba, za mu ga cewa ta yaya za mu ɗora shi kuma altcoin dominance, ma'ana domin mu gane gaba ɗaya range of 100% ɗin. Abinda za mu yi shine za mu rubuta total 2. Idan muka rubuta total 2, shine zai ba mu total market capitalization except Bitcoin. So abinda za mu yanzu, muka danna wannan total 2 ɗin, za mu ga ga adadin kuɗin da kasuwan ta yi dominating, ma'ana wannan shine altcoin dominance. So yanzu idan mun buɗe shi, shi ma za mu ga ga adadin abin da yake gaba ɗaya altcoin dominance, ma'ana abin da gaba ɗaya altcoin suke representing a cikin kasuwa shine 1.16 trillion. So wannan shine abin da za ka yi. So misali yanzu a nan gurin, idan muka auna, muka yi analysis, muka ga wannan zai faɗi, hakan yana nufin cewa kuɗi za su fita daga kan altcoin za su koma kan Bitcoin. Idan kuma muka yi analysis muka ga wannan altcoin din, wannan dominance din na altcoin zai tashi, haka yana nuna cewa kuɗi za su fita daga kan Bitcoin su dawo kan altcoin. So wannan shine bayani a takaice kan yadda za mu yi analysis don gano Bitcoin dominance da altcoin dominance da bambancin su. So after wannan software ta Trading View, akwai software da dama da muke kallon wannan altcoin da Bitcoin dominance, kamar Coin Market Cap, CoinGecko, Crypto Rank da sauran su wayannan softwares da muke da su. So wannan shine bayani a takaice dangane da wannan abu. So if you enjoy the video, don't forget to like and share. Thank you.